Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Ba kasala ba gajiyawa. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi kusan kwana 200 da wasu gwamman kwanaki da ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma saura ma'abuta demokaradiyya, wanda hakan ya yi sanadiyyar tsayawar komi cik a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To, yau dai a iya cewa sahiya ta waye. Abubuwan da aka yi ƙorafe-ƙorafen cewa su suka hana ruwa gudu, su ne takunkumai. To gaba ɗaya baki ɗayansu an shaye su. To amma duk da haka, har zancen nan da ake yi, babu wata alama ko guda ɗai wadda take nuna cewa kalmomin da suka saba aiki da su a turance, avec effet immédiat, lokacin da suka ce a'a, sun hice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, CEDEAO kenan, take yanke. Sai gashi ita ma CEDEAO da UEMOA sun yi amfani da wannan kalma ta effet immédiat. To har yanzu dai ba yabo ba fallasa. Ba mu ji an kaɗa ƙaraurawa ana taɓawa ba daga su ɓangaren sojojin. Shin da ɓoye za su zanƙi amfani da akont-akont kin nasu domin cewar da suka yi an liƙe ma jamhuriyar Nijar kuɗaɗenta su ɗauko su a ɓoye, ko kuma hushi za su su ce ba su samma kuɗin sun ishi kansu? Wutar lantarki ta Najeriya, shin da ɓoye za su jona ta, ko kuma ila za ta ɗauka su talakawa bayan Allah su ci gaba da ganin arkane duk da gabatowar watan Ramadana gadan-gadan? Gashi kuma zafi yana shirin kama a wasu wurare ma har ya kama. To ba nan gizo ke saƙa ba. Abin da ya kamata a lura da shi a gane, su fa waɗannan mutane suna da anniyarsu ta ɓoye. Daman tsawon watanni 7 sun yi amfani da kwabai iri-iri, su ce masa, su ce sure. An ce à bas la France, ta wuce. An ce EUCAP Niger, ta wuce. An ce CEDEAO, ta wuce. An ce Benin, ta wuce. Aka koma Najeriya, ta wuce. To yanzu ba a san sabuwar ƙaryar da suke shirin ƙerawa. To amma duk mai hankali gami da tunani ya kamata ya lura ya gane cewar da muka yi, in ka ga hauka na baibayar turmi, to anniyar ta daka. Abin nufi a wannan magana, waɗannan sojoji ba su zo ba don su tafi yau ko kuma su tafi gobe. Tunda ga ta nan ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ta kura da zomo da Tchiani ya yi, a cikinta ya hito firi falo ya kwatanta ma mutane cewa bye bye demokarasi. Allah ya ji kanku jam'iyyun siyasa. Ya hito ya kwatanta ma mutane cewa ai Conférence Nationale ma ita da ta aihi jam'iyyun siyasa wani makirci ne na Turawan yamma. Gare ku 'yan siyasa. Kamun liddayi ya kawo gare ku. Ina kuke 'yan siyasa waɗanda tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wasu suka hito suna karkarwa, suka kwatanta sun yi marabus. Nous avons pris acte. Suka ce sun yarda da an yi juyin mulki. Wasu suka kama bawan Allahnsu suka liƙe. Wasu suka yi daƙwa suka yi na mussa. Suna jiran ta faɗo daga sama ga sassa. Ma'ana sun aza wagga guguwa da ta taso mai wucewa ce yanzu, su kuma sai su kakkaɓe rigarsu su hito su ci bilis. Yayin da wasu nau'i na 'yan siyasa Ta hanyar irin nasu lissahin duna, ta hanyar ƙulla ma kansu zamba da makircin da za ya cin su ko ba daɗe ko ba jima. Wannan yasa wasu daga cikin jam'iyyun siyasa suke ganin cewa lokaci ya yi na a yi abin da suke kira a sake lalawa, a birkita, a birkita, sai su mai da Bazoum ganga. To yanzu in ba a yi anniya ba, kalman nan da da yawa daga cikin 'yan siyasa suka saba ambato na cewa ita mugunta hitsarin haƙoci. Kuma ko ba komi, shi wanga babban dogarin kwa da shugaban ƙasa, gar ku mance cewa babban almajiri ne wanda yake son ya fi malamin shi ilimi. Almajiri ne ga Assimi Goïta. Assimi Goïta, gar ku mance makircin da ya yi can ƙasarsu ta Mali tare da wasu gungun sojoji guda biyar da suka ɗauki ƙasarsu ta Mali, abin da ake kira da suna otage, inda suka hito da wani kundi suka ce yin juyin mulki haramun ne, babban kuskure ne, ko da shekara 50 ko 100 duk wanda ya sake ya yi juyin mulki cikin ƙasarsu ta Mali, to doka za ta yi mai hukunci mai tsanani, saboda ya aikata babban cin amanar ƙasa, ya ci amanar al'ummar jamhuriyar Mali. Ina kuke masu kuwa suna faɗi da babban murya, forum, forum, forum inclusive, ai transition réussie? To ko forum kin nan aka yi, shi ma Tchiani sai ya zo da tashi doka mai gyaran shi. In ma ba ku yi anniya ba, sai an ce Tchiani ne ɗan takararku na neman shugabancin ƙasa idan zaɓe ya zo, ballantana ma ba su da anniyar yin zaɓen. Allah ya ji kanku jam'iyyun siyasa. Kenan wannan hanya da waɗannan sojoji guda 15 na CNSP suka ɗauko, a iya cewa suna riƙe da diga da helo na gina kabarin jam'iyyun siyasa. Kenan ta rage gare ku masu garan bubu, waɗanda suke jiran su sha bilis ta faɗi ga sassa. Kenan in akwai wani aiki ko wata sana'a sai a sake, amma banda jam'iyyar siyasa. Kuma wannan abu da aka gani ya faru cikin ƙasar Mali, wasu da ake kira da suna activist, 'yan kanzagen Rasha, 'yan kurkutun sojoji waɗanda suka taɓa da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai sun tai gidan kaso, kuma sai an yi sabbin 'yan gudun hijira. Wasu daga cikin 'yan siyasa in ba su yi anniya sai sun ƙare rayuwarsu cikin gidan kaso. Abin da aka yi Mali da Burkina Faso shine za a yi jamhuriyar Nijar. Kenan ina suke 'yan siyasa waɗanda suke ganin cewa su abin bai shahe su ba, ai Bazoum ne aka birkice da shi da jama'a tai. To alhamdulillahi, yau Bazoum ya zame ma waɗannan sojoji 'yan kidnapping ƙadangaren bakin tulu. Tchiani ya kwaɗi da babban murya, shi fa ba mahaukaci ba ne, ballantana ya yarda a raba shi da Bazoum kin shi. Yau Tchiani ya nuna ma duniya cewa Bazoum shine espérance vie kin Tchiani da télécommande kin shi. Waɗanda daman ba abin da ya sha musu kai game da makomar demokaradiyya da abin da za ta zama nan gaba. Su dai a shafa musu lahiya, a shiga tsakaninsu da Kwaldef, saboda sun yi yunkurin cewa ai ba su da nan HALCIA sun ɓace a shekara ce. In dai an raba su da Kwaldef, to Tchiani ya taye abin da ya ga dama, saboda su sun san da tasu ta riga ta ƙare. Babu projet ko ɗai na ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Babu ajin tubali, babu wani aiki, babu wata fasaha, babu wata dubara. Kakkakak, ba gaba ba baya. Talakawa suna ganin arkane suna ƙarawa. 'Yan siyasa, lissahin ku ya faɗa ruwa. Ko ku hito ku yi kokowa, ko kuma guguwar Wood ta murƙushe ku. Kun yi tammaha Bazoum ne ta ƙare ma, ashe ku ne ta ƙare ma. Saboda ko ba komi, Bazoum yau ya zama babban ƙalubale da barazana ga dukkan maƙiya demokaradiyya, ga dukkan waɗanda suke nan suna yunƙurin su mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.